Suna ta kira na ‘yan uwa, wasu ma abokan da'awa ne, dangane da abin da yake faruwa tsakanin ƙasar Isra'ila, Amerika da suka yi wa Iran taron dangi. To maganar da na yi, na san ba za ta yi ma wasu daɗi ba, musamman daga cikin ‘yan uwa ahalus sunna, cewa Saudiya ba su kyauta ba da suka ba da filinsu ana yaƙar musulmi. Ana ganewa? To me zai sa a ce haka? To, ƙungiyanci ko ɓangaranci abu ne da ba zai taimake mu ba. Allah ya umarce mu da faɗin gaskiya. Ko ba haka ba? Yanzu misali, ita Iran a tunaninka yaƙin nan da take yi ƙarya take yi, har ta ba da mutum mafi daraja a wurinta aka kashe shi, duk a ƙarya ne, a drama ne? Drama ce wannan? Jiya a Iran aka yi jana'izar yaro 180, yara 'yan makaranta da Isra'ila da Amerika suka kashe yara mata 'yan makaranta, yarinya 180, jiya aka yi jana'izarsu. Wannan ma drama ce? Ya kamata jama'a mu ji tsoron Allah. Idan kana magana aƙida, da mu da ɗan Shi'a babu sulhu, kuma ba ran da za mu daidaita sai ranar da ya daina zagin matan manzon Allah. Wannan shine sharaɗi. Sai ranar da ya daina cin mutuncin Abubakar da Umar. Wannan shine sharaɗi. Tsakaninmu da ɗan Shi'a babu ɗaga ƙafa. Jama'a muna ganewa? Amma idan aka ce yau ana yaƙi tsakanin Amerika da Faransa, to za mu goya wa Amerika baya, domin Faransa ta fi su bala'i. A wajen ƙiyayya da musulmi babu ƙasar da ta kai Faransa. Ka je ka duba duk ƙasar da Faransa ta yi wa mulkin mallaka, duk wani alama da wani ɗan bishin musulunci sai ta kakkaɓe shi. Idan yau ana faɗa da Rasha da Amerika, za mu goyi bayan Rasha akan Amerika. Jama'a ana ganewa? Idan yau aka ce ana faɗa tsakanin Iran da Amerika, a tunaninka za mu goyi bayan Amerika ne? Haka ya yi daidai da hankali, bare ma ilimi, bare ma addini? Da wannan muka ce muna goyon bayan Iran 100% a kan faɗansu da wa? Da Amerika. Idan sun gamo wancan faɗa, sa dawo mu yi namu na cikin gida. Ko ba haka ba? Yawwa, kuma faɗan da ke tsakaninmu da Iran a yanzu dai, ai ba faɗa ba ne na makami. Faɗa ne na baki, hujja da hujja, ilimi da ilimi. Su kawo dalilin da ya sa suke cewa sahabbai ba mutanen kirki ba ne. Mu kuma mu kawo dalilin da ya nuna mutanen kirki ne. Ai magana ce ake ta me? Ta ilimi. Ba magana ba ce ta mu kashe su ko su kashe mu. Ba haka abin yake ba. Abin bai kai haka ba. A yanzu dai a zahiri bai kai haka ba. Don haka ina kan bakana, kuma ina maimaita wannan magana, kuma ina fatan kowa ya ji ni. A wannan faɗa da ake tsakanin Iran da Isra'ila da Iran da Amerika, ni ina goyon bayan Iran ba 99 ba, 100%. Kuma ina roƙon Allah ya ba Iran nasara ta dagargaje Amerika. Allah ya ba Iran nasara ta dagargaje Isra'ila. Wannan ita ce matsayata, kuma akan haka nake. Idan an gama faɗan, to ma zo mu ci gaba da yin namu. Bai hana gobe ko an jima in ce maka duk wanda yake kafirta Abubakar kafiri ne. Kawai in tsaya haka. Kuma duk wanda ya taɓa Ummuna Aisha ya ƙaryata Alƙur'ani, da haka wannan mutum ya kafirta. Amma ba za ka ce kai takfiru almu'ayyan ba. A'a, wanda ya yi aikin ne aka faɗa, ba a ce malam wane ɗan wane ba. A musulunci ba ka ce a malam wane ɗan wane kafiri ne, amma za ka ce duk mutumin da ya jefi Ummuna Aisha da alfasha ya zama kafiri, domin Allah ya ce ba ta yi ba, ka ƙaryata Allah, ƙaryata Allah kuma kafirci ne. Raddun alallahi kufurun.
Da haka wanda ya yi ya kafurta, idan kai ne kai ka kafurta, in waninka ne ya yi ya kafurta, kowaye ya yi ya kafurta, raddun alallahi kufurun. Jama'a, muna gane wannan? Sai mu tsaya mu faɗi hukunci, mu tsaya haka. Amma cewa ba wai da gaske suke faɗan ba, to ko dai ba da gaske ba ne, mu a yanzu Iran a zahiri na matsayar da muka samu kanmu a duniyar yau, to Iran ta fi sauran ƙasashen Larabawa, ba mu ce ta fi su aƙida ba, a fahimce mu, amma ta fi su jajircewa, ta fi su zama mazaji. Ban ga dalilin da zai hana ƙasar Saudiya da take da goyon bayan musulmin duniya, a Saudiya akwai mutum sama da miliyan 35. Don Allah, mutum miliyan 35 kaɗan ne? Ga su da arzikin man fetur. Allah ya ji kan Sarki Faisal, baban waɗannan wanda ya gabata, da Yahudawa. Mai wannan bawan Allah ya yi? Sai ya gayyato Turawan nan, shugabannin ƙasan Turawa suka zo ƙasar Saudiya. Bayan ya gayyato su sun zo ƙasar Saudiya, maimakon ya kai su gidan mulki, sai ya ɗauke su gaba ɗaya sai ya shiga da su daji, daidai inda suke da tanti na kiwon raƙuma, inda da yake rayuwa kafin a gano man fetur, kafin a samu kuɗi. Dama su ba Laraba ba ne, a daji suke. Sai ya kai su cikin sahara, daga su sai tanti, tanti, tanti. A ran nan ba a je gida ba, aka shiga wannan tanti. Da suka zauna a tanti, babu abin da suke ci wanda ya shafi abu na zamani. A kwanakin da aka yi, kwana 3 aka yi a wurin, dabino, shayi, nama na raƙumi, naman tsuntsaye, wannan shine abin da Balaraban nan ya ta ba Tura wannan har kwana 3. Bayan kwana 3 sai ce, "To, ina so in yi magana da ku. Kun ga dai ba mu je gida can ba ko?" Suka ce eh. Ya ce, "To, na kawo ku nan ne don ku sani ni ɗan nan ne, nan aka haife ni, a nan na girma, dajin nan, a wannan saharan na sani, ban san komi ba sai sahara. Yadda na kwana ukun nan ban mutu ba, ya nuna muku zan iya dawowa sahara nan in ci gaba da rayuwa. Don haka ko dai ku yi abin da ya dace, ko man fetur ɗin da ake takama tun da muke da shi, in sa wuta in ƙone shi gaba ɗaya, kowa ya rasa." Ai an fahimta ai. Ba ya da makamin yaƙarsu, amma yana da man fetur. Ko a bi shi a hankali ko ya ƙona kowa ya huta. Ba a bi shi a hankalin ba, da yake ɗa ne shi mai zuciya. Kuma suka ga wallahi dattijon nan da gaske yake, zai je ya ƙona wajen man fetur ɗin duk a huta, kowa ya rasa. Me kake so a yi, me baka so a yi? To Larabawan yau ba sa iya haka saboda son duniya. Ba yadda za a yi ka je ka auri ba Yahudiya ko ka je ka auri Baturiya kuma kai faɗa da uwayenta. Eh, zai yiwu? Don haka halin da Saudiya take ciki na rauni, muna roƙon Allah ya fidda Saudiya daga wannan rauni. Allah ya sa shugabannin Saudiya su faɗaka, su gane cewa su suka cancanta su jagoranci musulmin duniya, ba Iran ba. Saudiya ita ya kamata a ce ana tirka-tirka da ita da kafirai, amma lil asafi shadid sun lalace lalacewa ta haƙiƙa. Idan kai makamin da ke wurin ka ƙerawa kai, niyya ba zan iya ƙerawa ba, ba da ƙwaƙwalwa kai ba. Yanzu wane kuɗi ne Saudiya ba ta iya kashewa a koya wa 'ya'yanta ƙere-ƙere? Wane kuɗi ne Saudiya ba su iya kashewa a koya wa 'ya'yansu ƙere-ƙere? Akwai dukiyar da Saudiya ba ta da ita? Wane kuɗi ne Qatar ba su da shi? Wane kuɗi ne Bahrain ba su da shi? Wane kuɗi ne Dubai ba su da shi? Me zai hana Larabawa su haɗa kai su ma su mallaki makami mai linzami ta yadda dole a hau teburin sulhu da su? Amma me Saudiya tana kallo ana kashe yara ƙanana a Falasɗinu, ba abin da za su iya yi sai idan an gama kashe na kashewa, waɗanda suka rage su kai musu taimakon magani da abinci. Ba abin da za su iya yi sai dai su kai musu taimakon magani da abinci, su ɗan yi musu ginin gida kafin a sake rusawa. Sauran ma ba abin da suke yi. Yanzu wannan ba rauni ba ne?
Ba gazawa ba ce? Duk da haka kuma sai a ce gara su. Ta ina ya zama gara su? Ta ina? To da haka wannan matsayatawa fahimta ta ce. In ka ga dama kana iya fidda ni daga cikin sunna, wannan matsalar ka ce. Kana ma iya fidda ni a musuluncin, can ta ƙare maka, matsalar ka ce. Amma ni matsayata ina tare da ƙasar Iran a wajen wannan fada da ake yi. Wannan bai hana ni an jima ka ji na yi lakca akan kafircin Shi'a, ko ba haka ba? Yawwa, duk da cewa Shi'a kala-kala ce, akwai 'yan Shi'a Amriya, akwai 'yan Shi'a abin nan, duk dai ga su nan daban-daban, akwai Isna Ashariya, kowane ɓangare akwai su. Don haka babu yadda za a yi mutumin da yana jingina kansa da musulunci, ko da musuluncin nashi akwai kuskure, in ce gara a gama da shi, Amerika ta yi nasara a kansa. Ni ba zan iya faɗin haka ba. Ba zan kuma ko na faɗa, wallahi ƙarya nake, zuciyata bata amsa ba. Ko da na faɗa a baki, to na faɗa ne don ku ji daɗi, amma zuciyata bata karɓa ba. To gara ya zama abin da ke raina in fito da shi. Yauwa, idan aƙida ce ba ni da ita, ko aƙida ce ban iya ba, to ku ci gaba da bi na a hankali kuna koya min aƙidan na haɗin iya. Eh, amma yanzu dai ga inda na tsaya, iya ɗan karatun nawa nan ya tsaya. Eh, mutane da dama abin fa baya musu daɗi, ni kuma yana min daɗi. Eh, tunda baki na ne, ko ba haka ba? Yawwa, ai duk abin da ya zo ka auna ka gani. Ai an yi faɗa zamanin manzon Allah tsakanin Romawa da Farisawa. Roma wannan ba musulmai ba ne, amma dai suna da littafi, Kiristoci ne. Allah ya ba mu labarin faɗan. Su kuma Farisawa ‘yan bautar wuta ne, mushrikai ne zalla. Shine Allah ya ce alif lam mim, sai ya ce me?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am.
غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين.
Lillahi al'amru.
لله الأمر من بعد قبل ومن بعد.
من قبل. Sai ya ce
ويومئذ يفرح المؤمنين
bi nasrillah.
بنصر الله. ينشر من ينصر من يشاء.
Yansuru man yasha'u. Barakallahu fik. Idan ka kalli wannan farkon suratul Rum, Allah ta'ala ya ce gulibatir Rum, an yi fada tsakanin mushrikai 'yan bautar wutan Farisawa da Romawa masu bin littafin Annabi Isa. Amma a faɗan Allah ke gaya wa Annabi an yi faɗan, lokacin ba waya ba ka iya sani. Sai Allah ya ce gulibatir Rum, Romawan waɗanda suke masu littafi su aka rinjaya a faɗan. Amma bayan rinjaye su da aka yi, su ma za su dawo su yi rinjaye, saye gilibuna, za su dawo su yi rinjaye. A yaushe? Sai Allah ya ce fi bidi isinin, cikin 'yan shekaru nan ba da daɗewa ba. Sai ce lillahi al'amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin. To ranar da waɗannan Kiristocin za su yi nasara kan masu bautar wuta, a wannan rana ya farahul mu'minuna, muminai za su yi farin ciki. Ashe kaga muminai za su yi farin ciki, Kirista sun samu nasara akan mushrikai. Jama'a, muna ganewa? To tunda haka ne, duk sanda wani abu ya taso, ka kalli wane ne ya fi kusa da kai, wane ne yake ya fi kusa da kai akan wani. Jama'a, muna gane wannan? A ce ga masu bautar dodo suna yaƙi su da Kirista, ya kamata mu goyi bayan Kirista, domin Kirista sun fi kusa da mu akan mushrikai zalla. Jama'a, muna gane wannan? So don haka duk abin da za a yi, mutum ya gaya wa kansa gaskiya fa. Mutum ya gaya wa kansa gaskiya. Wannan addinin fa ba son zuciya bane, ba son rai bane. A yau a duniya, ƙasar da take da makami mai linzami ita ce ƙasar Pakistan, ko ba haka ba? Ƙasar Pakistan ƙasa dai ta musulmi, banda ita sai wa? Turkiyya tana da makami mai linzami ne?
Ita ma ta mallaka. To biyu kenan. Ya kamata a samu ƙasashen musulmi suna da shi. Kuma ni da nayi nawa zan saita ya kalli Amerika ko Isra'ila. Ce daga ranar da kuka sake kaiwa Falasɗinawa hari, wallahi zan harba. Zan aje mutum in ce umarnin da na baka, daga kaji an kai wa Falasɗinawa hari, ka saki wannan makami mai linzamin, kowa ya mutu. Idan suka san za ka harba, za su bari. Har ne tsoro gare shi. Jama'a, muna fahimta? Wai yanzu bayan sun kashe shugaban 'yan shi'an nan, wane ne wani wai Ayatullahi, bayan sun kashe shi, cewa suna so a yi sulhu. Yanzu su American ne suke neman sulhu. Ai ko faɗa ake aka doke ni, ban yadda a raba, sai ni ma na ɗan rago, na rago asara, to sai a raba. Amma ni aka gwabje kuma a raba, a'a, a bari ni ma in ɗan gwabzo, in ya so sai a raba. A'a, ai haka faɗa yake. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ni ba na goyon bayan Amerika, ba na goyon bayan Isra'ila, kuma ina tir da Allah wadarai da duk wata ƙasa da ta ba da damarta, ko na makami, ko shawara, ko filinta, ko basira, ko wani abin da ta bayar akan aje a yaƙi wasu ƙasashen da suke musulunci, ko da ko musuluncin ba daidai suke ba. Ka ba da dama a yaƙe su. Kuma yana daga cikin nawaqidul islamil ashara, abubuwa 10 da ke warware musulunci mai da mutum kafiri. Daga cikinsu akwai muzaharatul mushrikina alal mu'minina, dafa wa mushrikai a wajen yaƙi, ka dafa musu suna faɗa da masu imani, sai ka dafa musu. Kuma wannan ƙasar Iran da ake magana fa, ba fa kowa bane a cikin ta ɗan Shi'a. Ɗaya kenan. Sannan ba kowa bane shi'arsa ta kai kafirci. Akwai wanda shi'ancin nashi ya kai matakin kafirci, tabbas abin da yake furtawa kafirci ne, amma akwai wanda nasa bai kai kafirci ba. Jama'a, muna gane wannan? So ba kai musu kuɗin goro gaba ɗaya. Duk da dai cewa masu rinjaye su da ke da wannan mummuna aƙida, amma ba za mu iya faɗa da mutum biyu ba a lokaci ɗaya. Gara in mun gama faɗa da wa'incan manya-manyan, su waɗannan sai mu dawo mu ga yadda za mu. Allah ya gyara zuciyarmu.